Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsaya muku ne a irin shubohinsu ko wayanda nake so na yi addressing wasu daga cikinsu yau, sai mu ci gaba ko? Kamar na ba ku labarin misalin juyin mulki wanda Dimka ya so ya yi. Lieutenant Colonel Buka Suka Dimka. To, kamar Muhammad, na kira sunan Muhammad Ali ko? Wanda the same wannan lokacin ne bayan an sako shi daga kurkuku. Lokacin muna da ɗan wayo kaɗan. Yaƙi zuwa yaƙin Vietnam, kun sani. Muhammad Ali yaƙi zuwa yaƙin Vietnam, saboda haka aka ɗaure shi a kurkuku, aka ƙwace mashi title ɗin shi na dambe. Bayan shekara 3 aka sake shi, sai ya fara ƙoƙarin ya dawo da tight kambin shi ɗin na dambe. To wuraren wannan lokacin ne 75, 76, da same lokacin da aka yi kuɗin su Dimka. An lura? Lokacin idan Muhammad Ali zai yi dambe, bayan da za a yi kana zaune a cikin wannan duniyan baka sani ba. Sai dai in kana cikinta baka ciki. Zai yiwu ya zama kana ciki baka ciki ko? Zai yiwu. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wai zai yi dambe sai wai kana zaune a cikin wannan ƙwallon duniyar sai baka sani ba. Saboda duniya ce ga baki ɗaya take sani. Kuma muna da TV, to menene ya rage kenan? Za a baji lokacin da za a yi. Kuma talabijin a lokacin ka kawo, bari in sanar da kai, 75, 70s da 80s da ire-irensu, talabijin na gwamnati ne. Ba cable TV, ba satellite TV. So abin da yake cikin talabijin din nisbiyan tatacce ne. Ana tankaɗe shi, ana tace shi. Baka da matsalan ka kalli TV, nake so in ce. Talabijin a lokacin ma kamar makaranta ne. In fact, akwai programs na yara da yawa daga cikin abubuwan da muka koya lokacin muna primary school da secondary school da jami'a muna growing daga TV ne. Ba irin yanzu ba ne ba. In aka ce talabijin kaka kwatanta da yanzu, ba shi ba ne, ba na yanzu ba ne. Na gwamnati ne. Saboda haka abin da ake nunawan gashi nan haka ne mai kyau. Ko films ma ake nuna yawancinsu masu kyau ne. Kuma ma ba za a nuna su ba sai can ƙarshen dare. Kowa ya yi bacci, yara da sauransu. Kuma ba wani abu ne, ba yana nufin irin wannan abin da kake gani yanzu ba ne. Amma haka din ma. To kuma kai kanka ma ka san me kake so. Iyayenmu ma sun san me muke kamata. Ba ma wani abu da yawa TV din. Kamar makaranta ne. To mun san lokacin da ake yi. Dama su wane ne? Muhammad Ali ne, su George. In na ce Muhammad Ali sai na yi bahasi. Muhammad Ali, George Foreman, Joe Frazier, Ken Norton. Kun lura? Liston, Leon Spinks, Larry Holmes. Sai na yi bahasi? Su Larry Holmes ma da suka zo tun wuraren 80s, mun fara girma sosai. An lura? Wanda ina ganin daga cikin mutane waɗanda suka yi ma Muhammad Ali illa sosai, shi ma kuma ya yi mashi illa. Dole ka ƙirga da Joe Frazier. Bari nan ba ku kaɗan. Mu dan yi kamar na je haka ko? Ko za ni za ni. Joe Frazier, abin da nake son kawo muku labarin shine ya tsani Muhammad Ali. Tsana. Saboda abu biyu suna da muhimmanci, they're very instructive. Na farko, ƙin zuwa Vietnam. Frazier fa baƙin mutum ne, ba bature ba ne. Amma ya tsani Ali saboda ya ƙi ya je Vietnam ya yi yaƙi. Kun ji ɗaya?
Ba da yawa nake so, ba wai dogon magana nake son yi ba. Na biyu, saboda ya zama musulmi, ya canza sunan shi daga Cassius Clay zuwa Muhammad Ali. Ya rantse akan ba zai kira shi Muhammad Ali ba, Clay yake ce mashi. Kun gane? So uku ya yi dambe da Muhammad Ali, kuma duka guda uku yana shiga cikin ring ɗin ne da nufin ya kashe Ali, kisa, kisa, kisa. Kuma na farkon da suka yi dambe ɗin ya fito kenan. Foreman ya buge Frazier ɗin. Kun lura? Shi kuma Muhammad Ali ya buge Foreman ta hanyar technical knockout. To sai ya zama dole idan Frazier yana so ya yi dambe, dole ya yi da Muhammad Ali. Kuna gane ne? Shi ne karo na farko da suka yi, shekara 3 bayan Ali ya fito daga kurkuku. Team ɗin Frazier sun nakalto cewa Frazier shi Kirista ne, ya yi addu'a cewa Allah ya ba shi dama ya kashe Ali a cikin ring, ya kashe Clay. Kun gane ni? A haka suka shiga. Kuma style ɗin damben su daban-daban ne. Shi Frazier suna cewa style ɗin damben shi, masana, shine marathon. In ya fara, ya fara kenan, bai hutawa. Kun san marathon, wannan tseren da ake yi na tseren kilomitoci masu yawa, shine akan kewaya wani lokaci. Shi kuma Ali suna cewa style ɗin damben shi na sprinter ne. Wato shi yana iya tsaya, yana reserving ɗin duka energy din shi, sai an kai ƙarshe sai ya sprinting, sai ya dashing. Bai yin sauri, zai bar mutane su yi ta gudu sai an kai zagayen ƙarshe duk sun gaji, shi kuma saurin ƙarfin shi sai ya yi mai, sai ya tattaro ga baki da ya taho, sai ya tsere kowa. Style ɗinsu sun bambanta. Kowanne an ce yana da fa'ida da rashin fa'ida. Ba zan shi ba yana son shiga cikin wannan ba ne. Bambanci na biyu na style ɗin damben su shine cewa shi Frazier yakan tinkari abokin damben nashi ne ya shige mashi. Shi kuma Ali abin da yake shine yana kauce ma abokin fadan shi ne har sai ya samu dama sai ya naushe shi. Ta ko ta ina sun bambanta. In aka sanar, duniya ce take sani. Kuma Muhammad Ali ya iya magana. Tun kafin a shiga fagen damben yake buge abokin faɗan shi. To amma wannan karan waye buge wani? Frazier. Saboda ya shiga da wannan shi da aƙida ya shiga cikin. Sannan Ali shine lokacin shi na farko da yake farfadowa daga kurkuku da kuma ƙwace, ya yi shekaru bayin damben, bayin practice. Saboda haka a wannan Frazier ne ya buge shi technical knockout, shi ma kamar yadda ya ma Foreman, kamar yadda Ali ya ma Foreman. Sai na karanta, sai na yi bahasi akan wannan. Kutun TV ne. A karo na biyu Ali ne ya buge Frazier by unanimous decision. Duk alƙalan gabaki ɗaya sun ba Ali points. Kuma Frazier ya sha wahala sosai. To a karo na uku din shine wannan wanda suka yi karan ta ƙarfe. Aka yi zagaye 14 daga cikin 15. A na 14 ne team ɗin Frazier suka roƙa Allah da Annabi a tsaye da damben haka nan, saboda sun sakankance akan Frazier zai mutu. Kuma suna da tarihin da yawa daga cikin 'yan dambe waɗanda suka mutu a cikin ring. Da yawa daga cikinsu ma sun fara tunanin ya kamata a haramta dambe, saboda ta kai Frazier baya gani, duk fuskar shiga baki ɗaya jina-jina ce. Kuma so biyu Muhammad Ali yana finciko mouth mask. Kun san akwai abin da suke tauna waɗannan wanda yake rufe haƙoransu saboda fasa dasashi da haƙori. To gashi nan Screen camera sun nuna in ya naushe shi sai ya fito ga baki ɗaya. Akwai na biyu ma da ya naushe shi ɗin ma, shi mouth mask ɗin, tsallen da ya yi cikin mutane ma ya je ya shiga. Sai na karanta bahasi, me kace? Ya gamsu, ya yauke ya nausu. Sai na karanta? Ok, in a lokacin kai baka galli ba ya dame ni? Kun baka san abin da ya faru ba ya dame ni? Sai ka ce min bahasi ne ko hadda na yi ko kaza kaza na yi? Wannan na ukun an yi shi ne a Manila a Philippines. Saboda haka sai da Muhammad Ali ma ya zo da wani baiti na shi'iri, ka dama shi kullum yana shi'iri. Ya ce, "It will be a killer and a chiller and a thriller when I get the gorilla in Manila." Na haddato sosai ko? To abin da shi Frazier ya shiga cikin ring ɗin ne da fasata, an ce mashi gorilla, biri, goggo. Kun gane? Ce ya za a yi Ali ya ce mashi gorilla? Ya ce, "It will be a killer and a chiller and a thriller when I get the gorilla." Kun gane? Gorilla in Manila. To ai wannan damben ba gama shi ba. Sai da shi aka yi. Aka daga hannun Ali. To a wannan damben ne kowa ya bugi kowa. Masharahanta sun ce dukkansu su biyun kowanne daga cikinsu ya fito daga wannan ring ɗin, amma ya bar wani ɓangare na shi a cikin shi. Shine Ali bayan wannan faɗan ya ce, wallahi ina gaya muku, ni idan ina dambe da mutum nakan fito da mafificin ƙwazon shi daga cikin shi ne, amma in gaya muku shi Frazier shi ne ya fito da mafificin ƙwazo na a cikina. Ya ce, kai, Frazier is one hell of a man. Frazier 81 ya mutu nake jin, ko wasu thereabouts. Amma daga baya sun zo sun zama abokai. Frazier ya fara ya zama yana respecting wannan abin lallasawar. Kun gane abin da nake nufi? Ta sa Frazier ya dawo yana girmama da darajta Muhammad Ali, ya dawo yana ce mashi Muhammad Ali. In baka sani ba matsala ta ce? Suka zama abokai. Lokacin da Frazier ya rasu, Ali ya halarci jana'izar shi. Sun zama abokai sosai. Suna respecting juna, amma wannan damben na hukun ya kasara su su duka biyu. Bayan nan Ali ya sake yin wani kuskure na biyu. Bayan ya yi ritaya, shekara 2 bayan ritaya, sai ya fito kuma ya dambe da Larry Holmes. To shi wannan damben da ya da Larry Holmes din, shi wannan shi ne ya devastating din shi baki ɗaya. Ya samu Parkinson, jikin shi na kyarma, ya zo ya rasa magana, ya daina magana, har ya mutu baya magana. Duk da yake wasu likitoci sun yi diagnosing ɗin shi, sun yi analysis, sun ce yana da rashin lafiyan da yake ko da ba dambe ya yi ba dama dole ne ba makawa a rayuwan shi sai ya samu Parkinson's. Wannan is academic tsakanin likitoci. Kun gane abin da nake nufi? So in baka sani ba akwai matsala gare ni? Da amfana da muka dinga yi daga akwatunan TV a lokacin sosai ma, in baka sani ba akwai matsala gare ni? Da films masu amfani da muke kallo na ilmantarwa ga yara da ma na ilmantarwa ga manya, kamar wasu Sesame Street, kamar akwai wani na kimiyya na sararin samaniya wanda ake ce mashi Jason of Star Command. Kana iya zuwa ka binciko shi yanzu, na tabbata akwai shi.
Ya ka iya browsing ka ga menene na? Mind Your Language kake so ka ce, Mind Your Language. Wannan zai yana koya ma mutum abubuwa da yawa, duk da yake drama drama ne da, amma ka gani akwai Mind Your Language, akwai Jason of Star Command. Shi wannan yana koyar da kai sararin samaniya ne. Wasa ne, fiction ne, amma na ilmantarwa. Akwai wani ko Little House on the Prairies. Kaga akwai su da yawa ga na yara na karan na ilmantarwa. Sannan akwai na ilmantarwa na manya kamar su Mission Impossible, wanda shi wannan kamar detective film ne. Yanzu kamar ana yin su har yanzu a zamanance, amma ba ma san inda zan gani ba. In akwai wanda ya san inda zan dinga ganin, inda zan ga Mission Impossible da ina so, zai iya gaya min in gani ko irin na da ne. In ba irin na da ba ne shi kenan ba shi. An ce kamar Tom Cruise shi ne yake yin shi yanzu. Kun san Tom Cruise? Ok, kuna wannan zamanin tare da ni. Da gangan na kawo shi don muku jarabawa. Kun gani yanzu ce ya yi hadda. Kun gani? Yanzu ina na sano Tom Cruise? Na yi hadda. Kun lura? Wannan na jeje din ina na samo shi? Kamar a siyasar Najeriya an ka ce Wilberforce Juta. Zan zo siyasan anjima insha Allah. Kila suna farin ciki ko yanzu ma. In shiga siyasa yanzu? Kafin nan Ukraine ko? Kana jin daɗi? Su 'yan IMN su ne suke mana wayannan tuhumce-tuhumcen da wayannan shubohin, ya haddace, ya manta, ya yi wane ne, kaza kaza. To shine sai na riƙe dan muku bayanai kaɗan don ku samu nafiza, window, taga zuwa ga yadda muka taso, yadda muka girma,